الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار، وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ƙaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci inda kuma muke karatu Alƙur'ani mai girma, kuma bayani game da ma'anoninsa a bisa hanya ta magabata da kuma tarjama zuwa ga harshen Hausa a daidai gwargwadon fahimta. Yau muna 21 ga watan Ramadan ba hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya dace da 22 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2022. Dan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 15 wadda take bayani ko matashiya game da wanda yake nufin rayuwar duniya da kuma kawace-kawacenta ga ayyukansa, wato inda Allah ya ce: man kana yuridu al-hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Wato wanda ya zamo yana nufin rayuwar duniya kawai da ayyukansa, za mu iya cika masa ayyukan nashi, sakamakon abin da ya aikata za mu bashi a nan duniya, irin su sadaka da yake yi da sada zumunta, duka za mu bashi, mu buɗa masa arzikinsa, kamar da Allah ta'ala ya alƙawarin cewa duk wanda yake son a buɗa masa arzikinsa sannan kuma a ɗaya masa kewa ga bayan da ya bari, to ya sada zumunci. To wannan amfani ne na duniya. Amfanin aiki na lahira shine babba, kuma abin da ake so kai mutum ka yi aiki saboda wancan manufa babba. Wato dukkan ayyukan ibada suna da manufofi. Akwai maqasidul shari'i, akwai kuma maqasidul mukallafi. Su maqasidul shari'a su ne manufa babba wadda Allah ta'ala ya ɗora ibada ko wani aiki akan wannan manufa, wadda dole ne kowane mai wannan aiki sai ya yi aikin nan bisa cimma wannan manufa. To ayyukan ibada gaba ɗayansu babban manufarsu shine a baka lada ran kiyama. Amma kuma ba za a rasa wasu ‘yan manufofi naka ba da kake iya samu, sawa'un ka nema ko baka nema ba a nan duniya. Misali, mutum na iya zuwa ya yi karatun Ƙur'ani a wajen musabaka, sai a ba shi kyauta. Wannan kyauta kaga ai ya amfana, to ba laifi. Malamai sun ce babu laifi a baka irin nan kyauta, amma bisa sharaɗi ya kasance kai karatun da kai ba ka yi don wannan kyauta ba.
Don haka idan mutum ya yi wani aiki a nan duniya wanda aikin ana yin shi ne saboda Allah, sai zan mutum ya samu wani amfani na duniya, to babu laifi, amma idan niyyarsa ya yi ne saboda samun lada. Jiya mun buga misalai game da gina masallatai da hanyoyi da makarantu, wanda ana samun mai yi saboda Allah, sannan kuma a samun mai yi don ɗaya buƙatar ta duniya ta biya. To wanda ya yi don biyan buƙatar duniya kawai, to shi ne Allah ta'ala yake cewa za mu iya cika masa buƙatar tashi in mun so. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Isra'i, yake cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika maqbula. Wannan ayoyi suna bayanin cewa duk wanda ya nufaci a rayuwar duniya kawai da ayyukansa, to aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, za mu gaggauto masa da abin da yake nufi a nan duniya, shi ma ga wanda muke so, wanda muke so kenan. Ba dole ba ne abin da kai a baka abin da ka nufa a nan duniya, shi ma sai wanda Allah ta'ala yake so ya ba shi yake ba. Yawwa, amma wanda ya nufaci lahira da ayyukansa, wannan Allah ta'ala ce kana sa'ayuhum mashkura, yayi aiki kuma dan lahira, wannan ba shakka aikin su abin godiya ne, abin yabo ne. Har ma Allah ta'ala yake cewa kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika, kowanne dai muna daɗa shi, bi ma'ana mu bashi abin da yake so. Wanda yayi saboda duniya mu bashi duniya, wanda yayi saboda lahira shi ma muna bashi saboda lahira nan da yake. Min ata'i rabbika, daga kyautar Ubangijinka, wa ma kana ata'u rabbika maqbula, kyautar Ubangijinka ba ta zama wato abin tabarwa ba. Allah ya samu gane. To yau za mu tashi cikamakin wannan mawdu'i insha Allah, shine ayata 16 kamar yadda aka karanta. Allah ya ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗancan masu yin aiki saboda rayuwar duniya kawai, laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ba su da komai a lahira sai wuta kawai. Allah ya kiyashe mu. Allah ta'ala ce wa habita ma sana'u, abin da suka aikata ya ɓaci, ya lalace, ya ɓakance a lahira, ba su da lada ke. Wa batilin ma kanu ya'malun, kuma abin da suka zama suna aikatawa ya lalace. A cikin wata kira'a ta Zaid bin Ali akan karanta wa batala ma kanu ya'malun, gane, maimakon wa batilin ma kanu ya'malun. Ya ce ma kanu ya'maluna bil fi'li, asiwa batala shine fi'li, ma kanu ya'maluna fi dunya min al a'mal batalat, ayyukan sun lalace, wala thawaba, babu lada laha gare ta, fil akhirah, lahira, idza amilat li ghayri Allah, idan aka yi wannan aikin ba don Allah ba. Imam Muslim ya rawaita hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Abu Hurairah ya ce, kala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminta Allah tabbata a gare shi yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, wannan shi ne kira suna hadithul qudsi. Hadithul qudsi ya ce ana aghna shuraka'i an shirki, ni ne mafi wadatuwar abokan tarayya daga tarayya. Wato kamfani idan an ka yi shi, misali aka kira mutum 10 suka tarayya cikin shi, idan mutum yana jin kanshi zai ce ai ni ne mafi wadatuwa daga cikin ku, saboda haka na bar muku wannan kamfani, ku je ku yi kaya. To ita ibada asalinta ana yin ta ne saboda Allah kawai.
Wanda kuma ya yi ta ba don Allah ba, to ya taro wani na tare da ni cikin wannan aiki, Allah ya ce taraktuhu wa shirkahu, na bar shi da shirka ne a jiya ta kaya. Kenan aikin Allah bai so, ballantana har ya baka mai lada. Allah ya shirya da mu. Wannan ita ake kira suna riya. Haka ma Abu Hurairah ya rawaito hadisi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa li yusiba 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arafa al-jannati yawm al-qiyamah. Shi ma wannan hadisi yana da ban tsoro kamar wancan. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nemi wani ilimi, ilimin da irin wannan ilimi ana neman shi ne saboda neman yarda Allah kawai, musamman musamman ilimin shari'a, ilimin shari'a wato ilimin da aka ƙunshi da yadda ake koyon mu'amala, da yadda ake koyon ibadodi da sauran alaƙa tsakanin mutum da mutum, da kuma alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Wannan ilimi asali ana nema ne saboda me? Saboda Allah. Kai kuma sai ka nema saboda duniya. Qur'ani ne ka je karanto saboda ka karanta a sai ka iya, a baka kyaututtuka, ko kai yi karatu dan ɗaya ka zo kai ma ka dinga hawan mimbari ko kana hawan kujera ana cewa akramaka Allah, kana jin daɗi. Don ɗaya haka kai ba don babban manufa ba. Mimma yubtaga bihi wajhu Allah, ga abin da don Allah kawai ake nema. Irin wannan, Allah ta'ala ya ce, manzo sallallahu alaihi ya ce, lam yajid araf aljanna, ba zai shaki ƙanshin aljanna ba ran kiyama. Sai su ya'ani rihaha. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Qultu, in ji Malam Abubakar Muhammadu Gumi ya ce, nice ar-riya'u darajatun, wato ita riya matakai ce, matakai ce daban-daban. Tunda wannan mawdu'i da muke magana akan shi mawdu'i na riya, kayi don a ga ka iya, ko kayi don a ji ka iya, sum'a ke. Shi da wannan aka yake cewa war riya'u wa sum'a. To ita riya tana da matakai. Mala ya ce akwai riya'un nifaq wa sahibuhu kafir. Akwai riya ta munafunci. Ya ma'ana wannan shine mutum ya ɓoye kafirci amma ya bayyana musulunci don a ce shi musulmi ne. Domin wannan kafiri ne. Ran kiyama makomarsu guda shi da kafirai, balma shi yana ƙasan kafirai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Domin irin wannan ya fi cutarwa, ya fi zama guba ga addini. Dan za ku tafiya da shi, kuna kallo a zahiri musulmi ne, amma kuma a ciki kafiri ne. To kuma irin wannan ba mu iya gane hakikaninsa gaskiya sai Allah subhanahu wataala, tunda abin da ya koye ba wanda ya sai ya gano shi in ba Allah. Wannan ita ce kalar riya babba, riya'un nifaq, riya irin ta munafunci, a bayyana musulunci amma ɓoye kafirci. Allah ya shirya da mu. Wa riya'ul a'mal wa sahibuhu fasiq. Akwai kuma riya ta ayyuka. Ita wannan riya ta ayyuka ita ce wadda galibi akwai cikin musulmi, har ma cikin mu'minai mai iya irin ta, amma aikin mutum bai ɓacewa saboda ita wannan riya. Kawai mai yin ta shi dai fasiki ne, kamar sauran ayyuka na fasikanci. Misalin ta, ka yi kalmar shahada, ka yi da cewa Allah ɗaya ne, kuma Allah shi yake sakayya. Duk aikin da kai ka san Allah shi yake ba lada, ba wanda ya saba lada sai Allah. Amma kana aiki zo yin wani wurin wannan aiki, in Ce in ka Qur'ani, in ma sadaka ce, in ma zuwa wurin jihadi ne, amma kai sai wani abu ya ɗan fisgo ka na shedan cewa bari in yi saboda a gana iya. Irin wannan riya ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma wacce riya ta munafunci tana fitar da mutum daga musulunci battatan kulliya, ya zama kafiri ne. Allah ne kawai ba za a yaƙe shi ba saboda ya bayyana musulunci a zahiri, saboda Allah kawai ya sa abin da yake so. Shi kuma mai wannan riya ta biyu, riya ce ta ayyuka kenan, ba ta aƙida ba ce. Wannan riya, riya ce ta rassa kawai. Kuma da na faɗa, so dama za ga mutane irin wannan yana fusgowa ga sha'ani, kuma wannan sai mutum ya ci gaba da neman tsari ga Allah daga sharrin shaidan, don fuskacin shaidan. Suna irin wannan abin waswasa, waswasi ne. Shaidan yana zo maka da shi akai akai a cikin ayyukanka. Allah ya kiyaye, Allah ya raba mu da waccan riya babba da kuma wannan karama. Walamma zakara man tabtulu a'maluhu bir riya'i aw al-kufri, qarana fi ma ya'ti bayna al-mu'min alladhi ya'malu ala yaqinin bima anzala Allah. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗanda ayyukan suke ɓaci saboda riya ko kuma kafirci, sai ya yi au ƙarana, sai ya auna fi ma ya ati cikin abin da zai zo, ya yi awo bainal mu'min, tsakanin mumini, alladhi ya'malu ala yaqin, mu'minin da yake aiki akan yaqini, wato tantancewa cewa Allah ta'ala shi yake bashi lada, bayan Allah babu wanda ya sai bashi mai lada. Bima anzalallah, wanda yayi aiki akan yaqini, sai kan cewa da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Wa bainal kafir, kuma ya auna tsakanin kafiri wanda shi kuma alladhi ya'malu ala hawahu, wanda yake aiki akan bin sa ransa kawai. Fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce: afaman kana ala bayyinati.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: afaman kana ala bayyinatin min rabbih, shin yanzu wanda ya kasance akan hujja da dalili min rabbihi, daga ubangijinsa? Malai ce nan wa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan hujja, duk abin da yake kira yana kira ne akan basira. Qul hadhihi sabili, ko haka yake ko? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kace wannan hanya ta ce, ina kiran ku wato zuwa ga Allah subhanahu wataala, ina kiran ku ne ala basiratin, a bisa basira, wato bisa hujja, shine alqur'ani mai girma. Annabi yana kan yaƙini, yana kan tabbaci cewa Allah ya aiko shi, kuma qur'ani daga wajen Allah yake subhanahu wataala. Wa yatluhu shahidun, kuma qur'ani yatluhu shahidun, mai ba shi shaida yana bin shi. Akan ce tala yatlu, an ambaci sunan tilawa tilawa ne saboda yawan maimaitawa da ake yi. Wa yatluhu shahidun, Mai ba shi shaida shi Qur'anin nan yana bin shi. Lahu bi sidqi, yana gaskata shi, minhu, daga Allah subhanahu wataala. Wane ne wannan? Wa huwa Jibrilu, shine mala'ika Jibril, shi ya kawo wahayin. Ba wai kawai ga iska Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wahayin ba, a mala'ika Jibril shi ya kawo masa wannan wahayi. Min al-ahkam, yana bayyana wa yana shaida abin da Qur'ani ya kunsa na daga hukunce-hukunce. Wa min qablihi, kafin ma Qur'ani shi kan shi akwai kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ita ce at-Taura. Ita ma tana ba da shaida ga Alqur'ani mai girma. Balma littattafan da suka sauko daga sama, duk littafin da ya zo yana ba da shaida ga wanda ya gabace shi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a lokacin da Allah ta'ala ya aiko shi, ya haɗa bani Isra'ila cewa, wani Allah ta'ala yake cewa: "Idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ya zo shi ma ya ce, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, kuma ina mai gaskatawa game da littafin da ya gabace ni, shine at-Taura, sannan kuma ina muku albishir da cewa Allah ta'ala zai aiko wani manzo mai suna Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, bushara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bushara ce da miƙa Alqur'ani, saboda an ambaci sunan manzo ne a nan, saboda ka yi imanin dukkanin abin da ya zo da shi, shine Alqur'ani mai girma. To kenan Alqur'ani, at-Taura ta ba da shaida akan shi, haka ma Injil ta ba da shaida akan shi. Allah ba mu ikon yin imani. Imaman wa rahma, shi wannan littafi na Musa, at-Taura, ta kasance jagora ce kuma rahama ce gare mu da kuma bani Isra'il. Ai ma'anar wannan dai jimla ta cewa afa man kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Ma'anar wannan shine afa man ya'malu bima anzala Allahu alayhi al-mu'ayyad bil hujjati min Allah kaman ya'malu bi ghairihi. Shi yanzu ana hadawa tsakanin mai aiki da abin da Allah ta'ala ya saukar masa, wanda ya samu ƙarfafa da hujjoji daga Allah ta'ala, kamar wanda bai aiki, ko kuma kamar wanda ke aiki da waninsa? Ana haɗawa? Ba a haɗawa. Bai yiwa ga mutumin da yake tauhidi, yana tsaye wajen biyayya ga dokokin Allah, kuma kai da ashedani kana taɓargaza, kana aikin sabo, kai ne shirka, kai ne bid'a, kuma ka ce kai da shi ku zama daidai, ba zai yi ba. Wancan waliyin Allah ne, Allah ta'ala yana taimakon shi ta kowane ɓangare. In yana bacci ma Allah yana dakon shi, in ma yana tafiya Allah yake tsaronsa, in ma yana mi Allah yake tsaronsa. Da haka kai da shi ba za ku zama daidai ba. Kamar da Allah ta'ala yake cewa kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, har zuwa da ƙarshen hadisi. Zan zama ni ne jin shi, ni a ganin shi, ni a hannun shi da yake taɓa abubuwa da shi, ni a kafa shi da yake tafiya da ita. To wannan waliyin Allah kenan, mai bin dokokin Allah subhanahu wataala, mai bin tauhidin Allah, mai bin aqidar Allah subhanahu wataala. In kina son Allah ta'ala ya zama waliyin ki ke ma, to ki lizimci dokokinsa, ki lizimci wato umarninsa, ki kaurace ma duk abin da Allah ta'ala ya hana. To shi kuma Allah ta'ala sai zama waliyinki, ya zama shine jinki, shine ganinki, shine komai naki. Ba sai ke wahala wajen zuwa wurin boka ba, ba sai ke wahala ba wajen daure layu, ba sai ke wahala ba wajen wato kafe-kafe cikin ɗakin ki, can sukurwa a sa layu, can a sa layu, can a sa layu, tsakiyar ɗaki ma a sa layu. Ba sai ke wahala ba, sai ke wahala ba wajen shan kaikayi kuma mashekiya. Hakke da mu shi Allah ta'ala da kan shi yake miki difa'i, yake kare ki da kuma kare zuri'arki. Allah ya sa mu gane.
Ba su haɗuwa, la yastawiyani abadan, ba sa daidaituwa. Allah ta'ala ya ce ula'ika yu'minuna bi, to wasu waɗancan su ne suka yi imani da shi, yu'minuna bihi ay man kana ala bayyinatin wa ya'maluna biha, wato waɗanda suka kasance suna aiki da hujja ko suna aiki da ita, to su ne suka yi imani da Alƙur'ani mai girma. Don haka falahumul jannatu, suna da aljanna. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi, duk wanda ya kuskura ya kafirce da Alƙur'ani mai girma daga cikin ƙungiyoyin kafirai, jam'u hizbin ay al-kuffar, saboda suna yin ƙungiyoyi ƙungiyoyi saboda su kulla ma Annabi sallallahu alaihi wasallam makirci, ba sa iyawa. Allah kuma yana musu warning cewa duk wanda ya kafirce daga cikin ku fa innahum ahzabun mutafarriquna, ay la tajtami'u ahwa'uhum al-muttaba. Ƙungiyoyi ne kawai, kafirai ne kam, amma dai wa qulubuhum shatta, wanda Allah ta'ala yake cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana tsammanin cewa kafirai wai tare suke? A'a, wato zukatansu rarrabe suke, daban-daban suke, to ba su da iyawa. Kuma Allah na gaya musu cewa duk wanda ya kafirce fannaru maw'iduhu, wuta ita ce makomarsa, wuta a makomarsa. Allah ya samu gani. Fannaru maw'iduhu, wuta ce a wurin wa'adinsa, wato su gama yawonsu, su gama taɓargazarsu, makomarsu dai wuta. Allah ya ce fala taku fi miryatin minhu, da haka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu imani, kar ka zamo cikin shakka game da Alqur'ani, kawai ka yi cewa daga Allah yake. Innahu alhaqqu min rabbika, Qur'ani fa gaskiya ne daga Ubangijinka. Wa laysa biftira'in ala Allah, Qur'ani ba kirkire ba ne daga Allah subhanahu wata'ala. Walakin aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawancin mutane alladhina tad'uhum ila al-amal bihi, waɗanda kake kirawowa cewa su yi aiki da Qur'ani ba sa imani da shi. Li'annahu khalafa ahwa'ahum, dan Qur'ani ya saba ma bin son ransu. Haka Qur'ani yake. Shi Qur'ani ya zo ne saboda ya bayyana manufar shari'a kawai, manufar Allah subhanahu wata'ala kawai, bai bin son ran mutane, saboda su mutane bin son ransu wahala ne. Ba wai Qur'ani ba, ke kanki karki bi son ran mutane, don in kike bi son ran mutane wahala ta ganki, saboda kowa da ra'ayin shi nashi daban. Kuma da Allah yake cewa da wattaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ard, da a ce Allah ta'ala zai bi son ransu, da lalle abin da ke cikin sammai na tsari da ya lalace, haka nan abin da ke cikin ƙasa na tsari shi ma da ya lalace. Qur'ani bai bin son ransu. Walakin aktharan nasi la yu'minun, sai da mafi yawancin mutane ba sa yin imani. Allah ta'ala ya shirye mu. Ci gaba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا، هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man azlam, wane ne yafi zalunci? Ai la ahada, wato babu wanda yafi zalunci, babu wanda a babban azzalumi cikin layin makaryata. Mun taɓa bayanin irin wannan ayatan baya ko? Cikin layin makaryata babu wanda ya fi ƙwarewa wajen zalunci mimman iftara ala Allah al-kadhiba, sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kowane irin nau'i ne na ƙarya, to shi wanga ya zama maƙaryaci. Alƙur'ani daga Allah yake, Sai sun kace annabi ya kirkire shi. Wannan bai dace, wannan ƙarya ce sun kirkira ma Allah ta'ala, kuma Allah na faɗa mu cewa sun fi kowa zalunci bisa wannan laifi sun ka aikata. Allah ya ce ula'ika yu'raduna ala rabbihim, waɗannan almuftaruna ala Allah kadiban, masu kirkiran ƙarya zuwa ga Allah, yu'raduna ala rabbihim, za a bijiro da su zuwa ga ubangijinsu, za a bijiro da su a gaban ubangijinsu yawmal qiyama, a ran kiyama, fi jumlatul khalqi, a cikin taron halittu sai a ware su a ce ku dawo daga nan, ga duka ku can kuma ga nesa. Domin na kiyama ko waɗanne irin kalan masu zunubi za a tara su wuri guda, a kafa musu tuta, ga tutar layin makaɗaita, ga tutar mazinata, ga tutar ɓarayi, ga tutar mayaudara, ga tutar ‘yan caca, ga tutar mashaya giya, ga sunan daban-daban ne. Waɗanda kuma za a dinga wucewa da su gaban Ubangijinsu, dukkanin duniya tana kallon su. Yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu, sai shaidu su ce, wannan jam'u shahidin, wa humul mala'ikatu, su ne mala'iku, yashhaduna lil rusuli bil balaghi bi sihhatir risalati. Mala'iku suna ba da shaida ga manzanni cewa lallai manzanni sun isar da sako, sannan kuma manzancin su kuma ingantacce ne, min Allah, daga Allah. Wa alal kuffari, kuma mala'iku suna ba da shaida akan kafirai. Kenan shaida biyu su mala'iku za su yi: akwai shaida lil rusuli, ga manzanni, sannan kuma akwai shaida da mala'iku za su yi akan kafirai cewa ba su amsa sako ba, wato su imani ne kenan. Bitakadhib, hasali ma sun karyata, aw ala al-muftarin bil iftira, ko kuma masu kirkiran ƙarya cewa Qur'ani ba daga Allah yake ba. Wa huwa al-maqsud huna, nan shine abu nufi, don ayar tana magana ne game da kirkiran ƙarya ga Allah ta'ala. Sai mala'iku su ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan ba su ne suka wato yi ƙarya, suka ƙirƙiri ƙarya akan ubangijinsu. Mala'iku sun ba da shaida, ya magana ta ƙare, magana ta ƙare. Mala'iku sun ba da shaida, magana ta ƙare. Ala la'anatullahi ala zalimin, ku saurara, lalle tsinuwa Allah ta tabbata akan azzalumai, su ne almuftarina ala Allah kadhiba, masu kirkiran ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka na daga cikin nau'i nau'i na kafirci shine ƙaryata abin da Allah ta'ala ce gaskiya ne, da kuma gaskata abin da Allah ta'ala ce ƙarya ne. Halatta haram kafirci ne, kamar yadda haramta halal shi ma kafirci ne. Allah ta'ala ya gindaya iyakoki, sannan kuma ya yi umarni kada a keta waɗannan iyakokin. Iyakokin kuma su ne abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, kamar yadda hadisi yake cewa wa inna himallahi maharimu, wato hurumin Allah shine abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. To aka iya samun wanda zunubi zai masa tsatsa har ya kai wajen yana halatta sabo. Shan giya, sai ya ce ai shan giya kawai morewa ne, ba haram ba ne. To wannan kafiri ne. Ba wai laifin shan giya yasa an ka kafirta shi ba, a'a, halatta abin da Allah ya haramta ne. Ko kuma idan zina ta yi mai kanta sai ɗauka cewa ai zina ba wani abu ba ne, kawai morewa ce. Wanda ya faɗi haka ya zama kafiri.
Kafircin nashi ba sakamakon zina ba ne, a saboda ya halatta haram. Haka nan ma in mun kirawo akasi, mutum na iya cewa tuwo ya haramta gare shi misali, sai ya zama kafiri shi ma, ba wai don ya kashe tuwon ba, a saboda ya haramta halal. Haka nan dai, haka nan yana daga cikin layin kafirci shi ma, haramta halal ko kuma halatta haram. Allah ya shirya da mu. To ci gaba.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Wannan azalumai su ne allazina yasudduna an sabilillah, su ne waɗanda suke kange mutane daga shiga addinin musulunci. Wato wannan ya nuna kenan su masu ƙarfi ne ta hanyar dukiya ko ta hanyar mulki, ba su imani ba, sannan kuma sun hana mutane yin imani, sun zama kadangaren bakin tulu, sun zama kashin bakin tukunya, sun ƙi imani kuma sun hana mai imani ya yi imani ta hanyar lafazi ko kuma ta hanyar aiki. Kar ku yi lafazi kenan, ko kuma daidai lokacin da mutum ya kamata ya wani aikin Allah, neman ilimi misali, ko wata ibada, sai mai gidan shi sai ga mashi wani aiki gagarumi ya kima mishi. Wannan saddun an sabilillah, kange mutane daga hanyar Allah. Na daga cikin kange mutane daga hanyar Allah shine wato azabtar da masu da'awa. Sai a riƙa bibiyar su, duk wanda ke da'awa zuwa ga addinin musulunci sai a kama shi a daure. Kaga in an kai haka, za a samu da yawa daga cikin masu tsoro, masu raunin zuciya, cikin masu da'awa sai su daina. To wannan ya yi abin aikace, ya yi saddun an sabilillah aikace, ko da bakinsa bai faɗi ba cewa a daina yin wa'azi misali, ko a daina da'awa, ko a daina faɗin gaskiya. To shi ne yanzu aikinsa ya nuna ya zama saddun an sabilillah, bai yi ba kuma ya kange mutane daga yi. Don sakamakon da'awar idan aka daina, za a hana wato bayi masu rauni, talakawa su gane addinin musulunci. Wa yabghunaha iwajan, suna ta neman ma wannan hanya karkata, ta karkace, ko kuma a dinga sa wasu ayyuka na gwamnati lokacin ibada, kamar da lokacin azumi ne, sai kila gwamnati ta kawo wasu ayyuka masu wahalhalu wanda dole sai an yi, wanda hakan zai iya sawar wasu su iya ajiye azumi misali, ko kuma dai wasu abubuwa, hanyoyi daban-daban na kange mutane daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yatlubuna an yusibuha bi aibin min janibin ghayr mustaqim, wato suna neman mutane kada su dace da wannan hanya ta hanyar aibi ta ɓangaren wani ɓangare wanda ba mai ƙarfi ba. Faftira'u ashiya'i wa idafatiha ilaiha, da kuma ƙirƙira wasu abubuwa da kuma jingina su zuwa ga hanyar da'awa. Sai a dinga cewa masu da'awa 'yan ta'adda ne, musulunci ma ta'addanci ne, ka gani? Da kuma wato siyasa irin ta duniya ce yadda ake bi ana son a kusa da addinin musulunci ya zama ƙasa. Wannan yana daga cikin saddun an sabilillah. Li yuzilu nasa biha an al-hujjati al-bayda, an al-hajjati al-bayda, wato domin su wasar da mutane daga hujja mai haske. Allah ta'ala ce wa hum bil akhirati hum kafirun. Su A lahira su kam kafirai ne. Wannan akwai karfafawa a ciki, an ce wa hum bil akhirati, an su kuma hum, an kawo da mini munfasil guda biyu don nuna karfafawa. Idh law amanu biha lamaftarau ala Allahi kadhiba. Kafirai ne mana, don ko inda sun yi imani ai da ba su kirkiri kada suka jingina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ci gaba.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. To waɗannan fa duk abin da suke yi, Allah ta'ala yana musalala ne mai kamar su. Duk abin da yana faruwa a duniya, kafirci ya mamaye duniya, kafirai su suke faɗa a ji. Duk wani shugaban ƙasar da a kafiri, musamman ƙasar Turai, Turai ta yamma da ta tsakiya da ta gabas da yankin Asia, za ka ga masu faɗa a ji su ne kafirai. An riga an yi tsare-tsare, an gina Majalisar Ɗinkin Duniya. Da an ka yi ta, sai an ka yi majalisu daban-daban. Kaga dai akwai Security Council, wato kwamitin tsaro. Wannan kwamitin tsaro ƙasashe ne masu hawa kujerar naki, kusan ƙasa takwas haɗi da Germany, tara kenan. Wannan ƙasashe za ga cikinsu ƙasashe na Turai na kafirai: Amerika, Ingila, Italy, Faransa, ita Germany da sauransu da sauransu. To waɗanda su suke jagorantar duniya ga komai. Waɗanda in sun ka haɗa kai sun ka ce a kai maka hari, za a kai mata hari. Haka nan ma duk zaluncin mutum, in sun ka ce a ƙyale, za a ƙyale shi. To duk abin da suke akan shi yanzu, Allah ta'ala ya ce lam yakunu mu'jizina fil ard, ba su zamo suna buwayar Allah ba a doron ƙasa. Allah ya bar su ne saboda wata hikima tashi ta lala mai kuma su, saboda in ya tashi kama su ba su kuce mishi. Inna Allah la yumli zalima hatta idza akhadahu lam yuflit. Allah ta'ala yana azalimi talala har a waye gari in ya tashi kama shi bai isa ya kuce mishi ba. Kakku da ku ji addu'a, ku riƙe addini gam. Ma sa'atiha bihi, tare da cewa ƙasa tana da yalwa, amma Allah ta'ala wato ya ƙyale su ne ba dan san buwaye shi. Kuna gani a tarihi na mulkin Turai gaba ɗaya ba taɓa malin shugaban ƙasa ba yana saman mulki sai shugaban ƙasar Faransa. A bara yake tsaron aka shekara guda yanzu ya taho yana gaisawa da masu yin zanga-zanga, wani ya yanke hannu ya mali shi kaf. An yi ta yawo da wannan abubuwa. Shugaba mai ci Emmanuel Macron, wannan ma ya walakanci ne na ƙasa gare ka ya tarke kamar mari. Wannan azaba ce, azaba ce. Don iyakar da kunya kenan, ko da abokinka ne mare ka, ballantana wanda kake mulka. Duk abin da ka yi mai, duk abin da ka yi mai, ka da shawa na mari. In ma ka shiga dai duniya ta gani. To ba su bayan Allah. Sannan kuna ganin lokacin da George Bush wancan junior ya kawo ziyara Iraki a shekarun baya, su ma wani da ya cire takalminsa ya jefa mai ga fuskar shi, sai da duki yana jawabi. Wannan zuwa azaba ce, musiba ce, kaɗan kaɗan. Wala nuziqannahum min al'azab al'adna dun al'azab al'akbar la'allahum yarji'un. Allah ta'ala na musu wannan ne saboda ya ɗanɗana masa azaba ta ƙasa tukuna kafin a je kiyama a masa azaba babba. Ko cewa wai za su zo su dawo su daina kan mutane daga hanyar Allah, a daina yi ma addinin musulunci zagon ƙasa. Ƙasashen musulmi su ne ya ku bayi, su ake takawa yadda ake so a taka.
Ya samu gani. Allah ka ɗauki musulunci akan kafirci. Wa tasarrufuhum fiha wa fil akhirati min babi aula. A lahira ma azabar ta fi girma, haythu lam yakul lahum dhalika, wanda ba su da wannan iko, ba su da ko da kamu ɗaya ne a lahira. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, kuma a lahira ba su da wani majibinci kuma bayan Allah babu. Yamna'unahum min azabihi, wanda za su hana a musu azaba babu su. Yudha'af lahum al'azab, Allah ta'ala ce za a ninninka musu azaba a ran kiyama, ninkin ba ninkin, bi idlalihim ghayrahum. Na farko dai ga su da kafirci sun ɓace, azabar farko kenan. Sannan na biyu kuma ga azaba na sun ɓatar da waɗansu. Ma kanu yastati'una sam'a, ba su zama suna da ikon sauraro ba, ya'ani alhaq, ba su iya sauraron gaskiya nan duniya. Wa ma kanu yubsirun, kuma ba su zama ba nan duniya suna ganin gaskiya, ba sa ganin ta. Li farti karahatihim lahu, saboda abin sun yi zurfi wajen kyamar gaskiya, ka annahum lam yastati'u dhalika, kai ka ce ba su samu ikon haka ba. Na'am, karanta aya.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ya gaba da cewa ula'ika, waɗannan fa, alladhina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi asarar kawunansu, wato kamar sun halaka kansu da kansu ne. Kamar mutumin da baƙin ciki ya dame shi, ya je ya hau ice ya sa igiya ya rataye kanshi da kanshi. Auna mai irin kalar azabar da zai iya ji. To duk wanda ya ƙi gaskiya a nan duniya kuma ya kange wani daga bin gaskiya, to wannan kamar ya halaka kanshi da kanshi ne. Ya ƙin imani kuma ya kange wani daga imani. Limasiruhum ila nar al-mu'abbadati alaihim, saboda makomar su dai wata ce wannan wanda aka tanadin cewa har abada ita makoma gare su. Sannan kuma wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka zama suna kirkira a nan duniya, alallahi ga Allah, dalla anhum, ya bace. A ranar za a nemi ina gumakan ga babu su, ina son zuciya babu, ina wancan wanda kace kana jin tsoron ka bi Allah shi ya raba ka da aikinka babu shi, ina wancan wanda kace kana jin tsoron shi kawai gaskiya babu shi, duk komai ya bace. Dalla anhum ma kanu yaftarun. La jarama, Allah ya ce lallai haka ne, gaskiya ne, ba ko kokonto, ba makawa. La jarama, babu makawa, annahum fil akhirati humul aksarun, su fa a lahira su ne masu yawan asara, su ne suka fi kowa asara. Allah ta'ala ya shirya da mu. An bisa la'akari da time, saboda yau Juma'a kuma muna karatu ne cikin masallaci, zai kamata mu dasa aya. Abinda muke fata gobe insha Allah, kamar da muka ambata, akwai muhadara a cikin wannan masallaci. Don haka muna fatan kafin ƙarfe 10 daidai masallacin ya cika tab, saboda muhadara tana da sarƙa, wato farkonta yana da alaƙa da ƙarshenta, tsakiyarta shi mana alaƙa da ƙarshe da kuma farko. Idan ka zo makare yana yawa kila farkon ya kubce maka ba tare da ka samu ba. Sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على.
Allah ya kawo mana ɗauki ya daga wajenka. Allah, mun kasa, ba mu iyawa, ya Allah ka iya muna. Ya Allah, wannan zaɓe da yake tafiye a wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana ɗauki, ka shige mana gaba. Allah, ba mu da zaɓi sai wanda ka yi mana. Allah, ba mu zaɓi sai wanda ka yi mana. Ya Allah, wannan karon ba mu da zaɓi sai wanda ka yi mana. Allah ka zama mana alkhairi ya Allah. Allah, shugabanninmu tun daga matakin sama har ƙasa, ya Allah ka saka musu, Allah ka saka musu tausayin mu. Allah ka saka musu tausayin mu ya Allah. Allah ka kula musu dabarar da za su jagoranci wannan ƙasa bisa adalci. Ya Allah, ƴan ta'adda da suke damu su ga mana hare-hare da rana da dare, ya Allah ba su waye ka ba. Ya Allah, kai maganin su. Ya Allah, mun tuba, ya Allah, mun yi zunubi, ya Allah, mun sani sakamakon wannan yanayi shine zunubin mu. Allah ka yafe mana. Allah ka shirya da zuri'an mu. Allah ka shirya da matasan maza da mata. Mata masu ciki, ya Allah ka sauke su lafiya. Marasa ciki, ya Allah ka ba su ciki da albarka kuma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.